Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai manta ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna In Bani. In Bani littafi ne na marubuciya Maman Shakur. Mai sauraro, kada ka manta da ku danna mana subscribe, sannan ku kaɗa ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗaura. Kafin in ci gaba a cikin shirin, ina mai ba ku haƙuri akan sauyin murya da za ku ji sakamakon rashin lafiya da ta ratsa. Ni Maman Muhibbat nake cewa ku sha sauraro lafiya. In Bani kashi na huɗu. A hankali ta kai hannunta kan pink lips ɗin shi tana shafawa gently. Tana wani irin kallon shi tace, "You are so cute, Abid. I love you. I love your skin. Your skin is so soft. I love your ebony skin is so sexy." A hankali ta janye hannunta daga kan lips ɗin shi, ta janyo cream ɗin ta ɗebo a hannunta tana matsatsakawa tana kallon fuskar shi gently. Ta ɗaura hannayen nata akan ƙirjin shi ta fara shafa mai gently ta ɗaura hannayen nata akan ƙirjin shi ta fara shafa mai tana sauka ƙasa-ƙasa har ta sauka kan V lines ɗin shi. Ɗan sauke ido yayi yana cije lips, yanda ta ga yayi ya bata more access na faɗin abin da take so ta ce. Fuskarta ta kai saitin kumatun shi tana shafawa, cikin low voice ta ce, "Handsome, I wanna feel you. I'm tired of romance, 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 romance. Let's have sex. Make me pregnant, please. I wanna be pregnant for a handsome young million naira like you, Abid. Make me your baby mama, please." Ta yi magana while grabbing his skin gently. Da sauri ya buɗe ido ya ture ta ta baya, da wani irin sauri ya shiga bayi. Ya kai kusan 10 minutes kafin ya fito yana goge jiki. Ko kallon inda take bai yi ba, ya shirya cikin wasu haɗaɗɗun jeans da riga black and white. Ya feshe jikin shi da haɗaɗɗen turare. Ba ƙaramin kyau yayi ba, ya ɗauki key ɗin mota daga gaban mirror ya wuce ya fita ya sauka ƙasa. Wajen mota ya ƙarasa ya buɗe motar ya shiga ya ja motar ya fita. Masallaci ya fara shiga ya yi sallah, sannan ya fito ya shiga KFC take away yayi, sannan ya fito ya shiga mota ya ja motar zuwa asibitin. Ya fito yana kallon ko'ina, ya ɗau take away ya rufe motar ya juya ya shiga cikin asibitin yana taku ɗai-ɗai. Ya ƙarasa ciki da sauri nurses ɗin da ke zaune kan kujera ta taso tana washe mai baki ta ce, "Welcome, sir, let me take you to her room. Amma gaskiya sir, your patient ta sha ruwa sosai. Ka ga ruwan da aka cire daga jikinta kuwa?" Tsayawa yayi cak ya kalle ta, murmushi ta sake mai ta ce, "Don't worry, she is fine. We managed to save her. Mun fitar da duka ruwan da ta sha, yanzu bacci take. Ba ma ta tashi ba har yanzu, but I'm sure any moment from now za ta tashi." Ci gaba da tafiya suka yi, ta buɗe mai ƙofar ɗakin da aka kwantar da ita ta shiga ciki. Bayan ta ya bi yana kallon gadon, tana kwance kan gado, an sa mata kayan asibiti, an kunna warmer a ɗakin. Ɗakin ya yi ɗumi sosai. Mai da ƙofar ya rufe, har lokacin idanun shi a kanta ya tsaya a wurin tare da folding hannun shi a ƙirji yana kallon ta. Ɗauko wani magani nurse ɗin ta yi, ta zo inda yake tsaye ta ce, "Sir, maganin nan. Sir, maganin nan, once ta tashi ka bata 5 minutes." Gyaɗa mata kai yayi, ta koma ta ijiye maganin, ta dawo ta ce, "If you need anything from me, sir, just ring that alarm." Ta nuna mai wani jan button. Gyaɗa mata kai yayi ba tare da ya magana ba, ya matsa gefe, ta buɗe ƙofa ta fice. A hankali ya tsaya a wurin yana kallon fuskar ta, ta yi wani irin haske, looking innocent. Gashin gaban goshinta ya kwanta sosai, tana fitar da numfashi. A hankali a hankali an mata fixing drip a left hand ɗinta. A hankali ya ɗaga ƙafa kamar baya so ya taka ƙasa yana kallon fuskarta, kamar wani magnet na pulling ɗin shi towards her. Har ya ƙarasa jikin gadon ya tsaya a kanta yana kallon fuskarta. Sai a lokacin ya lura da bandejin da aka sa a saman goshinta, alamun tana da injury a wurin. Kujeran gaban gadon ya ja ya zauna yana kallon ta, still ko ƙyafta ido baya yi. Shi kanshi bai san me yasa yake kallon ta haka ba. Kawai ya samu kanshi da kallon ta ne non stop. Saukar da idanun shi ya kan hannunta da aka maƙala mata ruwa, a hankali ya miƙa hannun shi ya ɗauki hannun nata ya riƙe yana kallon hannun. Yanda gashi suka kwanta luf a jikinta kafin ya saukar da idanun shi kan fuskarta, yanda take baccinta innocently kamar ka kira ta tayi magana. Cikin wani irin cool free voice ya ce, "Joel." Shiru yayi yana kallon fuskar ta kafin ya lumshe ido yana ƙara holding hand nata tight. Ya ɗan furzar da iska yana ganin the first time he saw her face da ya shiga cikin ruwan. How he felt da kuma yanda ya ga fuskarta ta mai wani irin haske sosai a cikin ruwan. Motsin da ya ji a hannunta da ke cikin nashi yasa ya buɗe idanun shi da har sun soma canza kala sun ƙanƙance, ya ɗaura su a kanta. Motsi ya ga tana yi sosai tana yatsuna fuska. Kaɗan kaɗan idanunta a lumshe tana motsi da hannayenta da ƙafafunta. Da sauri ya tashi daga kan kujerar da yake ya kai fuskar shi gab da fuskarta. Yana wani irin kallonta, cikin wani irin murya mai cike da natsuwa da daɗin ji ya kira ta, "Joel."
Da ɗan shiru yayi yana kallon yadda idanunta ke rawa tana ƙoƙarin buɗe su. A hankali ya hura mata iska a saman idon kafin a hankali kamar mai whispering ya magana. Kamar mai whispering ya magana a saitin kunnenta ya ce, "Open your eyes, Joel." Buɗe idanunta ta yi baki ɗaya a lokaci ɗaya da suka mata wani irin sabida ruwan da suka shiga cikinsu. Ta ɗaura su a kan shi, dishi dishi take gani dan jin idanun ta yi kamar an zuba mata oil a cikinsu. A hankali murya can ƙasa ya ce, "Joel, can you see me?" Hannunta ta ɗaga da ke da lafiya a hankali ta ɗaura kan idanunta ta shiga susa non-stop. Dan murmushi yayi ya kai hannun shi ya kama hannunta da take susa idanunta da shi. Ya janye hannun daga idanun nata yana kallon ƙwayar idanunta. Ware idanunta ta yi da kyau tana kallon mutumin da ta gani a kanta cike da mamaki, yana mata wani irin cool smile, yana bata wani irin warm look. Da sauri ta runtse idanunta cike da tsoro, ƙirjinta na bugawa sosai. Dan the last abu da ta tuna was lokacin da ta buɗe ido ta ganta a cikin ruwa. Where is she yanzu? And who is this man da yake mata murmushi? Bata ƙarasa maganan zucin da ba ta ji saukan iska akan idanunta. Ba shiri ta buɗe idanun a mugun ruɗe tana kallon shi, shi ma kallonta yake. A hankali ya ɗan matsa hannunta da yake riƙe da shi har lokacin yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, How you are feeling now, Joel?" Zaro ido ta yi a ruɗe tana wani irin kallon shi kafin ta fashe da wani irin kuka. Ta fisge hannunta daga nashi da sauri a ruɗe ta yunƙura za ta tashi. Kanta da nashi suka gware, wani irin ihu ta saki da sai da ya miƙe tsaye da sauri yana shafa gaban goshin shi yana kallon ta. Yanda take kuka ta riƙe gaban goshin nata tana shafa inda ta bugen yasa da sauri ta dira daga gadon ba tare da ta lura da drip ɗin hannunta ba. Duk da bata jin zafin ƙarfi sosai, sai da ta yi gaba gaba za ta faɗi. Za ta gudu ta yi wani irin ta yi wurin ƙofa, wani irin jiri ne ya ɗibe ta, ta yi baya za ta faɗi, da sauri ya tare ta, hakan ya sa ta faɗo jikin shi. Wani irin ajiyan zuciya yayi yana kallon fuskarta ya riƙe ta gamgam. Zaro ido ta yi, hawaye na zuba daga idanunta tana kallon shi, bakinta na rawa sosai, shi ma kallon ta yake calmly da lumtsatsin idanun shi. Saukar da idanunta ta yi tana ƙoƙarin fisge jikinta daga nashi amma ta kasa saboda yanda ya riƙe ta. Sake ɗago ido ta yi da suka cika da hawaye sosai ta kalle shi. Ko ina na jikinta rawa tamkar ta kasa magana. A hankali ya ɗan sauke ajiyan zuciya kafin ya ɗaga ta ya zaunar da ita akan gadon. Da sauri ta ɗau filo tana kare fuskarta da shi, jikinta na rawa sosai. Ɗan matsowa ya kusa da gadon ganin yadda ta ruɗe, saukar da muryar shi yayi sosai ya ce, "Hi Joel, calm down. I'm not gonna hurt you. You are safe, okay?" Kare fuskarta ta yi da filon sosai, hannayen nata na rawa. Daidai lokacin nurse ta buɗe ƙofar ta shigo saboda ihun da ta ji. A ruɗe Hamida ta saki wani irin kuka tana ƙara rufe fuskarta da filon tana neman inda za ta shige. Bakinta har rawa yake, ta damƙe filon sosai ta ce, "Mama, mama, wayyo Allah na mama." Ta ƙwala maman su kira. A hankali nurse ɗin ta ƙaraso gaban gadon ta kalli Abid da ya folding hannu yana kallonta ta ce, "Sir, your patient ta tashi. Hello Joel, stop crying. I'm your nurse, Nurse Kubrat. How are you? How are you feeling now? Me ke miki ciwo?" Ta yi magana tana fisge filon hannunta cikin dabara. Fashewa ta yi da kuka sosai tana komawa ƙarshen gadon ta sa hannu ta ɗaura akan fuskarta tana kuka sosai tana kakkare fuskarta a ruɗe ta ce, "Please mama, ina mama na?" Cikin rarrashi nurse ɗin ta ce, "Don't worry, mama za ta zo yanzun nan. But now ga maganin ki ki sha. In har kin sha kin ji sauƙi, gobe da safe za mu sallame ki sai ki je ki ga mama. You drown a ruwa and sad brought you here." Ta yi maganan tana nuna mata Abid. A hankali tana hawaye sosai ta ɗan juyo da kai ta kalle shi. Haɗa ido suka yi, da sauri ta sake dukar da kai tana kakkare fuskarta da hannu ɗaya tana share hawayen da take yi da bayan ɗayan hannun. Maganin nurse ɗin ta zuba a marfi 5 minutes ta kai saitin bakinta tana murmushi ta ce, "Yauwa, to open your mouth, ki sha ba ɗaci." A hankali ta ɗan juyo da kanta jikinta na rawa har lokacin ta ɗan buɗe bakinta, da sauri nurse ɗin ta zuba mata maganin. Haɗiye maganin ta yi hawaye na gangarowa. Murmushi nurse ɗin ta yi ta ce, "Good girl." Ta kalle shi ta ce, "Sir, ta ci abinci please. I will come back anjima na checking vitals ɗinta." Ta juya ta fita daga ɗakin. Saukar da kanta ta yi ƙasa tana kuka sosai tana gogewa da bayan hannu. Ƙara jan kujerar yayi ya zauna tare da ɗaukar take away da ya yo mata. Ya buɗe fried rice ɗin ya sa spoon a cikin miƙa mata yana kallon fuskarta. Kawar da kai ta yi can gefe tana kare fuskarta da kyau. Ɗan murmushi yayi ya ce, "Take the food and eat ko na ɗura miki. Kin san menene force feed?" Yayi magana yana ɗage mata gira ɗaya. A ɗan ruɗe ta fashe da wani kukan ta ɗan juyo ta kalle shi. Haɗa ido suka yi suka sake yi, da sauri ta ƙara juyar da kan nata.
Tana goge fuskarta da hannu. Ɗan matsar da kujeran baya zai tashi, hakan ya sa ta ɗan yi ihu ta yarda filon ta miƙa mai hannunta da ke ɓari da sauri. Bata abincin yana murmushi, ta karɓa da sauri tana goge fuskarta da bayan hannu. Murmushi ya sake yi, don haka nan ya ji yarinyar na burge shi. Abincin ya kalla, ya kalli yadda take yi da hannu ta ɗiba ta ci. Murya can ƙasa ya ce, "Na baki da kaina?" Da sauri ta girgiza mai kai ba tare da ta kalle shi ba. Ta ɗebo kaɗan ta kai bakinta ta ci. Hannunta da ke rawa sosai ya bi da kallo ya ce, "What is your name, Jewel?" Ɗan ɗago kai ta kalle shi, da sauri ta janye idonta dan kasa jure kallon shi ta yi. Sai ma ƙirjinta ta ji ya fara bugawa dan ji ta yi za ta ƙware. Abincin ya tsaya mata a ƙirji. Da sauri ya ɗau bottle water ya buɗe marufin ya miƙa mata. Karɓa ta yi da sauri ta sha kaɗan, hakan ya sa ya miƙa hannu ya karɓa yana kallon fuskarta tare da karɓar take away from her. A hankali ya ce, "Ya sunanki?" Ya magana yana ɗebo fried rice ɗin a spoon ya kai bakinta. Ƙara zaro idanunta ta yi duka tana kallon, tana wani irin kallon abincin da ya kawo bakinta, yana jira ta buɗe ya sa mata a ciki. Ɗan lumshe ido ya buɗe su a hankali ya sake ɗaura su akan white oily eyes ɗinta. Cikin wani irin dense voice ya ce, "Open your mouth, Jewel." Ja baya ta fara yi akan gadon a ruɗe tana yana bin ta riƙe da spoon ɗin har sai da ta kai bangon gadon ta fashe da kuka tana ƙara kare fuskarta da hannu. A hankali ya zauna kusa da ita ya miƙa hannun shi ya kama hannun da take kare fuskan da shi ya kai spoon ɗin mouth ɗinta. Yana wani irin kallonta ba tare da ya yi magana ba. Da sauri ta buɗe bakin ya saka mata rice ɗin. Ta karɓa za ta fisge hannunta ya ƙara riƙewa gamgam. A haka ya ci gaba da bata abincin har ta ci kusan five spoons sannan ta kau da kai. Ta ce, Na ƙoshi." Rufe hancin ya yi abincin ya yi ya ijiye a inda yake. Ya ɗau bottle water ya bata. A hankali ta karɓa tana sha kaɗan ta bashi ya karɓa ya ijiye yana kallon yadda gefen bakinta ya ɓaci da oil ɗin food ɗin. Hannun shi ya zura aljihu ya ciro clean white handkerchief ɗin shi mai laushi da ƙamshi ya kai saitin bakinta yana wani irin kallonta. A ruɗe ta yunƙura za ta koma baya. Da sauri ya sa hannun shi ya kama waist ɗinta yana wani irin kallonta. Ƙwalalo ido ta yi tana wani irin kallon shi a daburce kamar wacce ke shirin suma. A hankali ba tare da ya yanke eye contact ɗinsu ba ya ɗaura handkerchief ɗin gefen bakinta yana share mata a hankali har ya gama yana kallon ƙwayar idanunta. Zare handkerchief ɗin ya yi ba tare da ya sake ta ba yana riƙe da ita har lokacin ya ce, "What is your name, Jewel?" Kulle idanuwanta ta yi da sauri don ba za ta iya jure kallon da yake mata ba. Ita tunda take bata taɓa ganin namiji mai eyes irin nashi ba. Yatsar shi ya ɗaura akan nose ɗinta yana kallon long eyelashes ɗinta ya ce, "What is your name, Jewel?" Wani irin nishi ta yi don sosai yatsar shi ke mata wani irin sanyi a hanci. Hakan ya sa ta saki wani irin ajiyan zuciya ta ce, "Amatullah." Murmushi ya yi sosai da ya wani irin ƙara mai kyau mai ɗan sauti. Hakan ya sa ta buɗe idanunta. Kallonta ya sake yi ya ce, "Your name is very cute just like you, Ama." Sake ware idanunta ta yi ta kalle shi a ɗan tsorace. Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Yes, you are beautiful, Jewel." Saukar da idanunta ta yi ƙasa da sauri. Hakan ya sa ya sanya hannu ya kama haɓarta ya ɗaga fuskarta ta fuskance shi sosai. Zuciyarta ke neman daina aiki saboda yanda yake kallonta. Da sauri ta sanya hannunta tana tura nashi ɗaya riƙe mata haɓanta da shi da ya riƙe mata haɓanta da shi. Muryar tana rawa sosai ta ce, "Stop, stop touching me." Da sauri ya ce, "Why?" Taɓa baki yayi ya ce, "Ba kyau ko? In UK is a normal thing." Shiru yayi yana kallon yadda har lokacin hawaye ke fita daga idanunta and he could feel yadda jikinta ko ina yake rawa sabida riƙe tan da yayi. A hankali ya ce, "Kina so na sake ki?" Da sauri ta ɗaga mai kai ba tare da ta kalle shi ba. Ɗan murmushi ya ce, "Okay, to stop crying and listen to me. I wanna talk to you. In ba haka ba I will hold you and touch you again." Da sauri ta sanya hannu ta share hawayen nata tas ta ɗan kalle shi irin kallon nan na an tursasa ni ne. A hankali ya janye hannun shi daga waist ɗinta ya saki haɓarta ya ɗan koma baya da ita kaɗan idan ya san in har yana kusa da ita he will touch her again and yana so he want her to be comfortable. Gyara zama ya kalle ta, murya can ƙasa ya ce, "Amatullah." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi don sosai yadda ta kira sunan ya da kiranta don ko kaɗan a gida ba a saba kiranta da Amatullah a gida ba don sunan kaka ne, babu wanda ya isa ya kira ta da sunan. "Where are you coming from? Ta yaya kika drowning? Kin je beach ne?" Shiru ta yi tana kallon shi kafin cikin siririyar muryar ta ce, "Bikin Aunty Aish." Da sauri ya ce, "Who is Aunty Aish?" A hankali ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "My sister." "A ruwa kuke bikin?" Gyaɗa mai kai yayi ta yi ta ce, "Yes, the husband is navy, a jirgin ruwa suke party." Da sauri ya ce, "To ta yaya kika faɗa ruwa ba su ciro ki ba?" Cikin wani irin muryan kuka ta ce, "Jiri."
Da sauri ya ce, "Jiri kika dinga gani?" Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Shi ma shiru yayi yana kallon ta. Dan ɗan ɗago da kai ta yi ta kalle shi, suka haɗa ido. Da sauri ta saukar da kanta tana share hawayen da ya zubo mata ta ce, "I thought na mutu ma." Murmushi yayi ya ce, "No, I was the hero. I saved you, Joel. I'm your superman, Joel." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "My name is not Joel. Stop calling me that." Murmushi ya mai ɗan sauri ya kamo hannunta ya ce, "You are my Joel. I find you a water. And ba zan bar ki ba, Joel. I just like." Hawayen da ya ga tana sharewa ya sa ya ɗan yi shiru yana kallon ta. Ɗago kai ta yi ta kalle shi a ɗan tsorace. A hankali ta ce, "Zan kira mamana." Ɗan yatsuna fuska ya kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "I don't want them to come and carry you now." Duka hannayen nata ta ɗaura kan fuskar tana share hawayen da ke zubo mata sosai. Wannan wani irin mutum ne haka? Wanne asibiti ne wannan? Ta san su Anty Lami da Anty Ayush, kowa ma ana can ana neman ta. Ta san hala yanzu ma har an kira su baba da mama har ma kaka. Duk an sanar da su ta ɓace. Hannunta ta ji ya kamo ya matsa. "Joel, stop crying, please. Za ki yi magana da mom ɗinki." Gyaɗa mai kai ta yi. Hakan ya sa ya ciro wayar shi daga aljihu ya miƙa mata. Ɗan ɗago kai ta yi suka sake haɗa ido. Karɓan wayan ta yi ta saka lambar mama ta yi dialing. Har ya katse mama bata ɗauka ba. A na biyu ne ta ɗauka, muryar ta ya ɗan shaƙe. Alamun ta ci kuka. Ta ce, "Assalamu alaikum, waye?" Jin muryar mama ya sa ta ji hawaye ya zo mata. Da sauri ta ce, "Mama." Tashi mama ta yi daga kan gado da take kusa da Abba da ke lallashinta. Dafa ƙirjinta ta ce, "Hamida, Hamida, ke ne?" Gyaɗa mata kai ta yi a hankali ta ce, "Ni ne, mama." Kamar mama za ta yi kuka ta ce, "Hamida, ina kike? Ina kika je? Su Aisha hankalinsu duk ya tashi ana ta neman ki. Hamida, I promise ba zan ƙara tura ki je wani waje idan ba za ki je, idan ba za ki ba. Kin ji? Faɗa min inda kike, kin ji? Ina kika ɓoye? An bincika jirgin kakaf ba a ganki ba. Ina kika ɓoye, Hamida na? Na kira su Aisha na faɗa musu su zo su ɗauke ki ki koma gida gobe su dawo min da ke nan Kano tunda baki son can. Kina ina, baby na? An wannan wani irin namba ne kika kira ni da shi? Na ga ba naki ba ne. Da number wa kika kira ni? Ina kika ɓoye? Eh, Hamida na, faɗi mani mana." Mama ta yi magana muryar tana rawa sosai, hankalinta a tashi. Dama an ce yaro mai matsala ya fi shiga rai. Bala'in son Hamida take ba na wasa ba. Ko Ihsan auta ta biyo bayan son da take ma Hamida. A hankali Hamida ta ce, "Ruwa na faɗa, mama." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwa, Hamida? Wannan babban rafi da manyan manyan jirgin China ke bi kika faɗa? Ruwa kika faɗa, Hamida? Are you fine? Kina ina yanzu? Gani yadda ta bi ta ruɗe, ko ina jikinta na rawa, yasa Abba karɓan wayan daga hannunta ya kara a kunne ya ce, "Mama na, kina ji na?" Gyaɗa mai kai ta yi tana kuka, murya can ƙasa ta ce, "I." A natse ya ce, "Yanzu kina ina?" A hankali ta juya ta kalli ɗakin cikin kuka tana lanƙwashe kai kamar tana gaban ta ce, "Asibiti." Da sauri ya ce, "Subhanallah, asibiti? Garin yaya? Wa ya kawo ki asibiti?" Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Ni ma ban san shi ba, Abba." Da sauri Abba ya ce, "Da wayan shi kika kira mutum?" Gyaɗa mai kai ta sake yi cikin kuka ta ce, "I, shi ya bani wayan." Da sauri Abba ya ce, "Ba shi wayan ne magana da shi." A hankali ta ɗago hannunta da ke cikin cike da hawaye ta kalle shi. Haɗa ido suka yi, ya rungume hannun shi ya mata ƙuri da ido yana kallon ta kamar zai cinye ta. Miƙa mai wayan ta yi ta ce, "Abba na zai ma magana." Kallon ta yi kafin ya kalli wayan ya sake kallon ta. Sannan ya karɓi wayan ya kara a kunne. A natse ya yi sallama kamar ba shi ba. Sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Ta bi bayan shi da kallo. Ya kai kusan 10 minutes a waje sannan ya dawo ɗakin. Gyangyaɗi ya ga tana yi a zaune. Kujera ya ja ya zauna, hakan ya sa ta buɗe ido da sauri ta kalle shi da idanunta da suka ɗan ƙanƙance saboda bacci ta ce, "Za a zo a ɗauke ni?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Amma sai da safe za a zo. Na faɗa masa sunan asibitin." Wani irin baƙin ciki ta ji ya tsaya mata a wuya don ba ta so ta ƙara ko da minti ɗaya da wannan mai shegen kallon ba. A hankali ta kwanta kamar marainiya, ta juyar da kanta ɗayan side ɗin tana danna kukan da ya wani irin taushe mata maƙoshi. Magana zai mata wayar shi ya shiga ringing. Da sauri ya kalli wayar, ganin namba ɗazu ne Dil ya sa ya yi wani irin cute smile, ya yi picking call ɗin cike da murmushi ya ce, "I know you are missing me, Dil, just admit." Daga ta can ɓangaren cikin wani irin cool voice da ya mafi na Abid ɗin daɗi, ga ta ‘yar ƙarama, ya ce, "When are you coming back, Bid?" Dariya Abid ya ɗan ya ce, "Me Me na wani cin magani? Sai ka ce ka yi missing ɗina sannan zan faɗa, sai ka ce ka yi missing ɗina sannan zan faɗa ma ranar da zan dawo, Dil. Shiru wanda aka kira da Dil yayi, bai ce komi ba. Hakan yasa da sauri Abid ya ce, "Kai fa ka cika zuciya, matsala na da kai kenan, Dil." Cikin fushi sosai ya ɗaga murya cike da faɗa ya ce, "I said, when are you coming back?" Dariya sosai Abid ya sake ya ce, "Say you miss me first." Katse wayar ya ɗif. Hakan ya sa Abid ya kalli fuskar wayan da sauri, ganin ya katse ya sa ya ware manyan idanun shi. Dialing number ya yi back da sauri, wayar ya yi ringing har ya gama ba a ɗauka ba. Hakan ya sa ya sake dialing number a karo na biyu. Da sauri fine dattijuwar matar da ta shiga babban haɗaɗɗen kicin ɗinsu haɗa mai hot chocolate ta fito daga kicin ɗin. Haɗaɗɗen dining ɗin ta ƙaraso, ta ɗau wayar ta yi picking. Murmushi ta yi cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Hello, son." Wani irin murmushi Abid ya ce, "Mami na, I miss you so much. Ina Dil, mami?" Ɗan murmushi matar ta mai sauti tana kallon tulin brunch da ke kan dining ta ce, "Me kama ɗan uwanka, son? Ya fushi ya bar phone ɗin da abincin duka a dining. Dama ka san da ƙyar na lallaɓa shi ya zo ya ci, don rabon shi da abinci tun jiya." Ɗan murmushi yana ƙara jin son ɗan uwan nashi a ranshi ya ce, "Mami, I told him ya zo mu je tare, ya ƙi zuwa, wai ba zai iya zaman flight ba. He's scared and Nigeria weather is harsh, saboda na taɓa ce mai garin da zafi. Sai yanzu da na zo shine zai wani dame ni, na dawo yana min fushi, to ba za a dawon ba." Yayi magana yana ɗaura fuska, shi ma alamun ran shi ya ɓaci. Haɗaɗɗen kujerar dining matar ta ja ta zauna tana saukar da ajiyar zuciya kafin a hankali ta kira sunan shi, Abid. Da wuya mami ke kiran sunansa, hakan ya sa ya sake natsuwa ya ce, "Na'am, mami na." Ɗan ajiyan zuciya ta saukar ta ce, "You know your brother's condition, you know how your twin brother is so attached to you. Ka san bai da lafiya sosai, please ka dawo ka ji and be with him. I'm sure yanzu yana ɗaki he's crying." Sosai maganar mami ya taɓa mai zuciya. Hakan ya sa ya ji hawaye sun taru a idanun shi, da sauri ya haɗiye su. Murya can ƙasa yana kallon Hamida da ta daɗe da yin bacci ya ce, "Please mami, kai mai wayan, let me speak to him." Tashi mami ta yi daga dining ta yi sama wani babban haɗaɗɗen ɗaki ta shiga da aka yi komi blue. Gadaje biyu ne a ɗakin haɗaɗɗun gaske, komi iri ɗaya. Hango shi ta yi akan gadon yana kwance, ya ja bargo ya rufe jikin shi. Ya juya ma ƙofa baya. Shiga ciki ta mai da ƙofar ta rufe, ta ƙarasa jikin gadon. A hankali ta zauna a bakin gadon, ta ɗaura hannu a kan shi tana shafa cike da lallashi. Ta miƙa mai wayan ta ce, "Gashi Adil ɗina. Abid zai ma magana." Tura hannunta ya cikin fushi yana juyo da kanshi don baya son ya karɓi wayan. Haɗaɗɗen saurayi ne kyakkyawan gaske, Ebony. Kamannin shi ɗaya da Abid, bambancin shi ne kana ganin wannan kasan bai da cikakken lafiya. Don sosai bakin shi ke dilalar da miyau, kan shi na wani irin rawa kamar kan ƙaramin jariri. Yana sanye da plain white T-shirt na Givenchy, ya sanya three-quarter black iya gwiwa, ba ƙaramin kyau yake da shi ba, sai dai shi ya fi Abid jan leɓe da kuma sleepy eyes. Cikin wata irin raunaniyar murya Abid ya ce, "Ya ƙi karɓan wayan ko, mami?" A hankali ta ce, "I, ya ƙi, son." Ɗan murmushi yana share hawayen da ya zubo mai, da sauri ya ce, "Sani a speaker, mami, and keep the phone close to him." Saka wayan mami ta a speaker ta ajiye wurin kanshi, ta tashi ta fita daga ɗakin ta rufo mai ƙofa. Ƙarar rufe ƙofar mami da ya ji ya sa ya ce, "I know you can hear me, you this rascal. Rascal boy mai yi min wayo in muna buga ball kawai. Little rascal mai ɓoye min car keys idan zan fita. You better talk to ko I will come out through that phone and beat your teeth to hard. Ka san so hate? Ka san you hate that ko? Now say something to your twin brother, please, my Adil. Ka ji ɗina?" Ya yi maganan bakin shi na rawa sosai, hakan ya sa ya tashi da sauri ya fita daga ɗakin ya rufo mata ƙofa. Waje ya fita ya shiga cikin mota ya rufo yana gyara zama ya ce, "Ka min magana, please." A hankali ya miƙa hannu ya ja wayan, kanshi na rawa sosai. Ya kara wayan a kunnen shi. Ya tashi ya zauna, bakin shi na zubar da miyau kamar ƙaramin yaro. Ya fashe da kuka sosai yana sheshsheka yana murza ido. A ruɗe, muryan Abid na rawa sosai, ya kira shi da ƙarfi a ruɗe, "Adil, Adil, please stop crying. Tell me yaushe kake son na dawo. Ko ma yaushe ne, I will come back, I promise you. Stop crying dan Allah ka ji." Sosai yake kukan, miyau na zuba daga bakin shi, yana wani irin nishi kamar wanda aka zane. Ya ce, "Now, ka dawo yanzu. I want to see you now." Runtse ido Abid yayi, a hankali ya sassauta muryar shi ya ce, "Adil." Cikin kuka sosai yana turo mai baki ya ce, "Mm." Murya can ƙasa ya ce, "Ka san I don't lie ko? Bana ƙarya. I'm sorry, Dil, but I can't come back right now.
Please stop crying. I promise you I will come back soon. Okay? Turo mai baki yayi yana share hawayen kamar small yaro. Ya ce, "What is keeping you there then?" Dan murmushi, dan lumshe ido yayi, ya buɗe a hankali. Dan muryar shi a yanda yake jin shin yanzu is really breaking his heart. Ya san his brother is missing him. Murya can ƙasa ya ce, "She." Da sauri cikin kuka ce, "She?" Gyaɗa mai kai yayi, ya ce, "Yes, twin. I saw my Jewel yau and his love at first sight." Da sauri ya ce, "Love bit, we found our Jewel. I love her too. Love at first sight ko?" Gyaɗa mai kai yayi yana share hawayen da yake yi, ya ce, "Yes, love at first sight, my dear." Da sauri yana share kukan da yake yi ya ce, "To when are you going to get married to her?" Murmushi yayi sosai jin ya soma dawowa daidai, ya ce, "I don't know, Deen. She don't like me." Da sauri ya ce, "Give her rose, plenty plenty rose, like kaman a movie." Murmushi yayi ya ce, "Okay deal. Yanzu ka ci abincin da mami ta baka. Go and eat your food and take your drugs, okay? Anjima your doctor will come." Gyaɗa mai kai yayi kaman ƙaramin yaro ya ce, "Okay, tell her I love her." Dariya yayi sosai ya ce, "Rascal, okay?" Dariya shi ma yayi, ya tashi yana tsalle akan gado. Ya ce, "I will tell mami na ka ce min rascal again. Ba ta hana ka kana ce min yaro kawai ba?" Da sauri yana murmushi ya ce, "Wa ya ce ma ni yaro ne da zan haihu in nayi aure? Wa ya ce ma ni yaro ne zan aure in zan haihu in nayi aure dan ka ji?" Da sauri shi ma yana share miyan da ya zubo mai a wuya ya ce, "Me too, ni ma zan haihu dan ka ji, plenty plenty babies." Dariya yayi sosai ya ce, "Okay, na ji, go and eat your food too." Turo mai baki ya ce, "The food is pepperish bit." Shi ma turo baki yayi kamar yadda ya ce, "Eat small, okay, and be taking water, the pepper will go." Dariya ya ce, "Bit, I have gotten two friends on my messenger, Aunty Hamida and Ihsan. Can I be their friend, Bit?" Yayi magana yana lanƙwasa kai yana tura mai baki. Da ɗan dariya Abid ya ce, "Yes, chat with them, but don't tell them who you are, okay?" Da sauri ya ce, "Okay, I will not." And da sauri Abid ya ce, "And what?" Da sauri ya ce, "My Skype is not working kuma." Da ɗan shiru yayi kamar mai tunani ya ce, "I will check it for you in na dawo." Da sauri ya ce, "Okay, tell her I love her. Bye, I'm hungry." Da sauri ya ce, "Okay, I will. Oya, run, run, je ka ci abincinka. Finish everything, okay?" Da sauri ya gyaɗa mai kai yana katse wayan. Ya tsalle ya dira daga gadon ya fita daga ɗakin yana tsalle sosai yana sauka daga stairs ɗin. Da sauri mami ta tashi daga kan kujera ta ce, "Stop jumping, son, kar ka faɗi mana." Washe mata baki yayi ya taho da wani irin shegen gudu ya faɗa cikinta ya ce, "Oyoyo mami na." Ya mata kiss a kumatu kafin ya tashi da gudu daga jikinta ya yi dining ya je ya zauna ya buɗe abincin ya cillar da murfin ƙasa ya ɗau spoon ya fara ci, rabi na zuba cikin plate ɗin da dining, rabi na shiga a bakin shi sosai. Mom ta kafe shi da ido ta ji hawaye zai zubo mata. Da sauri ta haɗiye kukan ta taso a hankali ta zo inda yake ta ja ɗayan kujeran kusa da shi ta zauna ta karɓi spoon ɗin daga bakin shi. Daga ɗago idanun shi yayi sai kuma ya turo mata baki ya ce, "Feed me, mommy." Ɗebo rice ɗin ta ya buɗe mata clean mouth ɗin shi ta zuba mai tana murmushi ta ce, "Very good son." Haɗiye abincin yayi da sauri yana mata fari da ido kamar wata mace ya ce, "Kuma I will not tell you something da Bid ya faɗa min ta." Ya mata gwalo. Murmushi ce ta ƙara kai mai abincin a baki ta ce, "Faɗa min mana, son, haba my one and only Adil." Washe mata baki yayi shinkafan bakin na zubowa waje tana share mai ya ce, No, I will tell you when Bid is back, but mommy." Ya kira sunanta yana zare manyan fine lulu eyes ɗin shi ya ce, "I love her too, mommy." Yeah ma maganan yana lumlumshe idanun shi kafin ya lu zai kwanta akan plate ɗin abincin. Da sauri ta janye plate ɗin abincin ya ɗaura kanshi kan table yayi bacci. Shiru ta yi tana kallon shi kafin a hankali ta ijiye plate ɗin a gefe ta ɗaura hannunta a kan shi tana shafa soft gashin kanshi da ya sha gyara. Ɗayan hannunta kuma tana cire rice ɗin da ya ɓata kumatun shi tana share mai oil ɗin. A hankali ta ma forehead ɗin shi kiss kafin ta kira sunan shi tana bubbuga bayan shi, "Adin, son, son, get up, mu je ka kwanta a ɗakin ka." Cikin bacci ya maƙe mata kafaɗa yana turo baki yana tsotson bakin shi. Ƙyale shi tayi tana kallon agogo dan nan da 15 minutes doctor ɗin shi zai zo ya duba shi. As usual idan ya zo ya tashi dole. To masu sauraro, ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu tare da ci gaban littafin in bani.
Ni Mama Muhibba nake cewa mu wuni lafiya. Assalamu.